Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani, kashi na farko na cikin sabuwar shekara, ma'ana 1 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ba mu gajiyawa da kai kukanmu zuwa ga Subhanahu wata'ala ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Daga cikin ƙarin masallai waɗanda za mu ƙara na girshe ku game da abin da kenan yana kwaruwa wajen saɓa ma ƙa'idodin aikin soja shine bayar da umarni da ke hitawa daga wanda suka kira ministan cikin gida, cewa da General Tumba. Yana ba da umarni ga janar-janar waɗanda ko ba komi sun hi shi daɗewa, sun hi shi samun horo cikin ayyukan soja, musamman ma gwamnoni waɗanda aka naɗa a ƙarƙashin su waɗannan sojoji suna da girman galoli fiye da shi General Tumba. Har zakkuwa ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, akwai waɗanda suna riƙe da mukami babba wanda shi Tumban a ƙarƙashinsu yake. Abu ne wanda yana sosa rayuwar sojoji, sai dai kasancewar suna da wata al'ada ba su iya hitowa ƙarar su yi magana, amma duk mai hankali da tunani ya san cewa ta ciki na ciki. Daga cikin abubuwan da suke ƙara tabbatar da rashin lahiyar da ke da kwai cikin lamurran waɗannan sojoji shine hanyoyin da ake bi waɗanda ba na gaskiya ba. Nan ma wani saɓa ƙa'ida ne cikin ayyukan soja. Yanzu in aka ɗauki misali mutane irin su Kanal Ibro, waɗanda ba su yi karatun makarantar soja ko guda ba, suna nan suna kuskusuniya suna ƙarawa. Menene abin bugun gaba a gare su? Wai su suna tare da Cani kuma sun hi kowa kusanci da shi. A'a, al'amarinsu ne wasu wasu NJP. Wannan abin yana nan yana haifar da ruɗani cikin al'amuran soja. Da yawa suna ganin cewa ba daidai ba ne, kuma an saɓa ma ƙa'ida ma sosai a ce Kanal Ibro yana cikin waɗanda tsakanin ƙarya da gaskiya ana son a maida su janaral. Sa'an nan in muka koma ga wanga ɗan joɗi wanda suka naɗa a matsayin ministan wasanni, a sojance ya saɓa ma ƙa'idodi sosai. Amma shi ma yana nan yana kuskusuniya yana ƙarawa, shi ma neman gala yake nan yana yi. Amma abin da waɗanda ba su sani ba su sani, so biyu yana yi ma ƙasarmu ta Nijar ɓanna ta hanyar kada jirgi so biyu. Ma'ana bai iya tuƙa jirgi ba. Abin da ya sama kenan aka dakatar da shi a ƙa'idance. Aka ce bai cancanci ya yi wannan aiki na tuƙa jirgi ba, saboda bai iya ba, saboda bai ƙware ba, kuma yana yi ma ƙasa ɓanna. To amma wai yanzu yana cikin waɗanda suke son tsakanin ƙarya da gaskiya sai an ba su gala. Wannan al'amari shi ma yana daga cikin abubuwan da ke ƙara kawo ɓacin rai a ɓangaren sojoji. Daga cikin waɗanda suke kaiwa gwabro su kai mari, akwai wanga mutum da ya yi ƙaurin suna wajen satan mutane kuma ashe a azabtar da su. Laftanal Kanal Bala Arabe, wanda ya gabatar da takardar boge. Shi ya sa muka ce muna ƙalubalantar Letana Kwalanal Bala Arabe da ke nan yana neman gala ba bisa ƙa'ida ba, ya gaya ma duniya ina ya samu doktora, wace lakwal ya yi ta, wace shekara, wace ƙasa, a ina. Yana dai yi macani ƙaryar cewa shi yana da doktora domin sunan shi ya hito cikin sunayen waɗanda ake nan tsakanin ƙarya da gaskiya ana son a ba su gala ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin waɗannan mutane, har da wanda suka sa a matsayin hafsan sojoji na ƙasa, cewa da Mamman Sani Kiyau. Shi ma yana nan yana neman gala. Shin menene makomar sauran sojoji waɗanda suka cancanta, waɗanda suka bauta ma ƙasa, waɗanda a ilimance sun yi waɗannan sojoji ƙwarewa, waɗanda a ƙa'idance su ne ya dace a ba gala? Duk da wannan kujiba-kujiba da su waɗannan sojoji da ya kamata a ce su ne suka fi kowa cancanta su darajanta ƙa'idodin soja, suke nan suna kalar da su. To shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gwada ma kowa hanya ta hanyar ƙin taka doka, kasancewar ƙa'idodin soja abin darajantawa ne. Inda ya ƙi yarda ya saka hannu ta hanyar biyan buƙata ko faranta ma wasu daga na kusan sharai, duk da cewa ƙa'ida ta ce in lokaci ya yi su ta yi ritaya. Za mu ba da misali da irin su Général de Corps d'Armée Lawal Shehu Kore, da lokacin ritaya ya yi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sa takarda hannu, irin su General Abu Tarka da dai sauransu, waɗanda kowa ya ga lokacin da aka bayyana sunansu cewa in lokacin ritaya ya yi, to babu tantama balantana wata shakka, sai a yi hankuri a ba 'yan baya wuri. Aikin da suka yi ma ƙasa, ƙasa ta gode. Kasancewar a sojance ko an kai wani matsayi ko an yi ritaya, akwai lokacin da ana buƙatar ka kuma ana damawa da kai. Abin da su waɗanga suka mance da shi, sai suna nan suna ƙoƙarin karyawa inda ba gaba, alhali sun mance cewa ko banda mutuwa akwai tsufa, wanda ya gargaɗi mutuwa ita da kanta cewa ke fa sauri gare ki, barni da ɗan adam ni na san maganin shi, yau da gobe sai lillahi. Mutane irin su Ibro, su Shicani kan kanshi, babban dogarin da shugaban ƙasa, suna yawan nacewa ko dai ko ta halin ƙaƙa sai sun samu ƙarin gala, kasancewar shekara 1 zuwa 2 dukkansu sun tayi ritaya. Suna nan suna ta yin ƙumbiya ƙumbiyar da ya kasance ritayan ma sun ƙi zuwanta. Shin wace ƙaƙaniya ce take nan tana yunƙurin tasowa tsakanin su kankansu sojojin da wani rukuni na su sojojin da ake kira da suna JP? Ko kakin mu karkare shirin na wannan rana, sai mun miƙa jinjina ta musamman zuwa ga gwarzon shekara, gwarzon demokaradiyya, mutumin da ya ciri tuta, wanda ya kafa tarihi, mutumin da ya ƙara hiddo sunan wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, shine baban demokaradiyya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Duk da walakanci da ke tahaddi da tauye 'yanci, barazana iri-iri kala-kala, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙara zame mana madugun da ya gane mana hanya ta hanyar yin tsayin gwaman jaki domin kare muradun demokaradiyya. Jinjina ta musamman zuwa a gare ka, baban demokaradiyya. Muna tare da kai yau, muna tare da kai gobe, da kai da iyalinka muna maka barka da sabuwar shekarar 2024, wanda cikin yardar Ubangiji mai girma da ɗaukaka da buwaya, mun san hitawarka ba ta da nisa, mun san da kokowarka za ta yi kayi, mun san da za a maido da tafarkin demokaradiyya, mun san cikin iyawar Allah sai ka komo saman kujerar mulki. Don haka 'yan gwagwarmaya, kowa ya ɗar matazarar wandon shi. Saura kirs daman da muka ɗauki kafa muka aza ta bisa kafaɗa muka yi kayi, aka ce ba a yarda ba, kayan bisa buhu ne. Yanzu kuma za mu ƙara maimaitawa cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.